Tunda wannan tafiya rigima ta taso na a tafi a koma wajen Ganduje da Bola Tinubu, abubuwa mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu a wannan jiha. To duka yanzu ciyamomi da yawa sun bugo min waya, kansiloli kaɗan waɗanda suke da halin magana da ni sun yi magana da ni, da sauran waɗanda suke riƙe da mukamai da 'yan majalisar jiha duka sun yi mun, wasu sun yi mun magana irin halin da suke ciki. Wasu ba sa bacci, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, waɗansu ma an ƙaƙƙara musu ruwa a asibiti. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka ganin ya dace domin a sama musu sauƙi, kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zaɓaɓɓu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu. Mun sani abubuwan da duk ake na shekarar 2027 lokacin rigimar bai ma zo ba tukuna. Muna ganin cikin yarda Allah, kuma muna addu'a Allah ya kai mu lokacin. Masoyanmu suna nan duk inda suke, sun san kansu, mun san su. Kuma wannan zai ba da dama ya kasance tension da yake jihar Kano, musamman na waɗanda aka takurawa, zai kasance an samu sauƙin a halin da ake ciki a yanzu nan. Ina so in gode wa dukkanin al'umma, musamman ko kasas da muke da su, wanda su ma na ji ana ta bi gidaje, ana ta yin wayoyi, ana ta yin alƙawura wanda da shekara kusan 3 kenan ba bai fito ba. To duk wannan abu ne wanda ike wannan mataki muna sa ran Allah da zai warware matsaloli da yawa. A nan nake godewa mai girma gwamna, musamman jiya da ya yabi gwamnatinmu kuma ya tona asirin waccan gwamnati wacce ta daƙile abubuwa da yawa a wannan jiha tamu, jihar Kano.